Sahibul faida, soyayyar ka daiman ita ce manufata.
Sahibul faida, soyayyar ka daiman ita ce manufata.
Ya sahibul faida, soyayyar ka daiman ita ce manufata.
Ya sahibul faida, soyayyar ka daiman ita ce manufata.
Shi mabucin faila ba mai musu guda ɗaya ne. To a fagen san annaba aikin da ya sananne ne. Manufarsa gaba ɗaya nuni da sama aiki ne. Bayyananne ne girman bayyanar da ya yi ta sashi ya buya.
Sahibul faida, soyayyar ka daiman ita ce manufata.
Kuma su kushe faira ko ayyukan cikin faira. Ku je ku fara sanin menene ake kira faira. Halin mazajenta da ɗabi'unsu ga su zanjera. Ku buɗe kunnen ku, an ce wanda ke da rai ba ai masa kariya.
Sahibul faida, soyayyar ka daiman ita ce manufata.
Su halin su bin Allah da biyayya ga sayyidul kauni. Da ayyukan kirki aka shaide su, shi suke nuni. Maza da matansu ba sa ayyuka na shaidani. Kitabuwa suna akasin haka, da ka faɗa masu kai masu kariya.
Sahibul faida, soyayyar ka daiman ita ce manufata.
Yawan salati sai su ba sa ado da ha'inci. Kira so Allah ba sa rayuwar munafunci. Da bayyanar faira Allah ya kawar da kafirci. A dukkanin hali nasa Allah suke gani a gabansu da baya.
Sahibul faida, soyayyar ka daiman ita ce manufata.
To da kaga dan faila to baya sake da yin sallah. Ashe ta yamar sallah za a kira shi dan faila. Batun a fili ne mai sallah da wanda bai sallah. Abin da ya saba wa batun shugaban maza su ake sha baya.
Sahibul faida, soyayyar ka daiman ita ce manufata.
Su ba su yanke zumunci ko ma ka duba tarihi. Ba su hirar banza, hirar su si ta tasbihi. A wanda ya saki hanya baya cikin su wallahi. Ga zaton kirki in ka aibata su kai ne zaka ci baya.
Sahibul faida, soyayyar ka daiman ita ce manufata.
To shaye-shaye da sata ba sa cikin sharuɗanta. In tara gashi shi ma baya cikin sifofinta. A babu rana iyaye sam-sam ka duba kundinta. Gaskiya ɗaya ce, kowa ya ƙi gaskiya zai rungume ƙarya.
Sahibul faida, soyayyar ka daiman ita ce manufata.
Ga haƙuri da karamci halin su ba su jayayya. In ba su tada wasu ma aikin su gyara tarbiyya. In ba su manta halarci halin su raya soyayya. Masu inkarin lamarin shewa an wuce an bar su a baya.
Sahibul faida, soyayyar ka daiman ita ce manufata.
A yada addinin Allah yau ana ‘ya'yanta. Daiman fatan mu mu zamto cikin mazajenta. In ka zama ɗan faila wallahi ba ka tozarta.
Wanda ya ƙita Allah za ya juya al'amuransa a baya.
Sahibul faida, soyayyar ka da'iman ita ce manufata.
To a yaban mai gora ya zana dai sifofinsu. Zikiri da salati je duba makarantunsu. Zawiya ta kusa hujja ce ga masu neman su. Wanda ya yi za a yi masa kowai zai ga sakamakonsa a ƙwarya.
Sahibul faida, soyayyar ka da'iman ita ce manufata.
To rayuwar mabucin faila tana da mamaki. Dare da rana gausi kullum yana cikin aiki. A duniya baki ɗaya shi ne ya zama gamzaki. Da zantukan Shehu muka san masu gaskiya muka gane na ƙarya.
Sahibul faida, soyayyar ka da'iman ita ce manufata. Sahibul faida, soyayyar ka da'iman ita ce manufata.
To shan giya ko taba san ba su a cikin faila. Masu aiki wanda ya saba wa manufar faila. To wanda ya buɗe ido ya ganai cikin faila. To sai ya gode Allah, sirri na gaskiya ya kura na ƙarya.
Sahibul faida, soyayyar ka da'iman ita ce manufata.
Kuma kiran faila sharrorin ku ba su cutar ta. Dogaran faila Allah in ji ma'abucinta. In shi yake tsara faila shi ke kula da yayanta. Kuma su zarginta Allah ne da kansa zai yanke maku baya.
Sahibul faida, soyayyar ka da'iman ita ce manufata.
To gaskiya ta bayyana ƙarya ki kwashe kayanki. Irin dinayen faila ba sa ado da cin haƙi. To ga zare da bawa mai yan rage kawai ɗinki. To zantukan gausi sun zama garkuwa gare mu gabanmu da baya.
Sahibul faida, soyayyar ka da'iman ita ce manufata.
Kuma su ci da ciyarwa wallahi ba mu raɓar ku. In babu mu ba ku kuma ba ma zuwa gidajenku. To masu bayyana barna a cikinmu babu mu ba ku. Yau ta yama za a yi in kyala gaskiya in rungumi ƙarya.
Sahibul faida, soyayyar ka da'iman ita ce manufata.
To manufar mabucin faila kawai sanin Allah. Sai a riƙe san annabi kara sake da yin sallah. Wanda ya riƙe wannan ba ja kira shi ɗan faila. In ja zuba da suluki jera su akasin su bar su a baya.
Sahibul faida, soyayyar ka da'iman ita ce manufata.
In dubi shan Ibrima da malama a teku sun bita. In dubi ɗan Usmanu guda ne cikin mazajenta. In dubi Salamu kan fashi ma yana a jirginta. Dubi mai hula da na kafin ga sun zama hujja ga na baya.
Sahibul faida, soyayyar ka da'iman ita ce manufata.
In Faira. In shirya wuza Zariya dukan ulumi a tara. Ga Umarin Sanda shi ma ya bi sahibul faira. Shai Mu'azu ciki yake, Abdul Kadir kana gana magariya.
Sahibul faida, soyayyar ka da'iman ita ce manufata.
In Shehu Abdullahi na Danduma cikin ta yayi aiki. Sai Iliyasu Bagobiri ya zama ba da mamaki. Sai Shehu Badiyarwa faira ta Shehu yayi aiki. Ga Balaraba je gaba yanan da yayi abaila sun gina baya.
Sahibul faida, soyayyar ka da'iman ita ce manufata.
To gane mai Hausawa Malam Razumi zaki. Gane kauran gashe da mai cota ginshikin aiki. In sahibul faira sarari yake kure gudun doki. Shai Sani na Zanguna ga shai Zabaru mai daƙe kariya.
Sahibul faida, soyayyar ka da'iman ita ce manufata.
To ga Sharibu Badarta baban Fadila sarki na. Ga tamamu cikin su Jazuli alin salina. Akwai Batija ne da na batsa da garkuwa guna. Ciki da sarkin Kano Khalifa Sanusi to a cikin ta ya buya.
Sahibul faida, soyayyar ka da'iman ita ce manufata.
To ko nan na tsaya da yawa za su gane mecece ake kira faira, komai na kira ta tazarce. Abin da ya dace to ɗauke shi manufa ta ce. Allah ka bar miyan faira don mu ma mu zama abin koyi ga na baya.
Sahibul faida, soyayyar ka da'iman ita ce manufata.
Ba ku ce Abdurrahman dole ne na gaishe ka. Kabir Galba waƙar taka dole yin saka. Na sada baban yara Allah ya rayu bayanka. A gaida litaka Allah ya taimaka maku da na magariya.